Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga labaran Al'umma TV, mai karanta muku Rabi'atu Lawal Adam. Farko ga muhimman kanunsu. Jam'iyyar PDP ta lashe gaba ɗaya kujerun ciyamomi da na kansiloli a zaɓen ƙananan hukumomi a Osun. Gwamnatin jihar Sokoto ta fara biyan malaman firamare mafi ƙanƙantar albashi. Mutane huɗu sun mutu, 10 sun ji rauni a wani haɗarin mota a jihar Jigawa. Rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa ta fara binciken yadda wani malami ya lakaɗa wa wani ɗalibi duka. Ƙungiyar RSF ta ƙulla yarjejeniyar kafa kishiyar gwamnati a Sudan. Ga cikakkun labarin. Jam'iyyar PDP ta lashe dukkanin kujerun ciyamomi 30 da na kansiloli 332 a zaɓen ƙananan hukumomin da aka gudanar a ranar Asabar a Osun. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar, Hashim Abiye, ne ya sanar da sakamakon zaɓen a gidan talabijin mallakin gwamnati, Osun Broadcasting Corporation, a Osogbo. Abiye ya bayyana cewa jam'iyyun siyasa 18 ne suka shiga zaɓen, amma PDP ta lashe dukkanin kujerun. Ya kuma ce an yi zaɓen bisa bin doka da ƙa'ida. Makonni 3 bayan wani rahoto game da ƙorafin da malaman makarantun firamaren jihar Sokoto suka yi na rashin biyan su sabon albashi mafi ƙanƙanta na Naira 70,000, gwamnatin jihar ta biya su har ma da yi musu ƙari. Malaman makarantun firamaren sun shaidawa manema labarai irin farin cikin da suka ji game da alkawarin da gwamnan jihar Ahmad Aliyu ya cika na biyan su sabon albashin kamar kowa tare da sauran ma'aikatan gwamnatin jihar da suka haɗa da na ƙananan hukumomi 23. Mai magana da yawun gwamnan jihar, Abubakar Bawa, ya shaidawa manema labarai cewa gwamnatin ta saurari ƙorafin da ma'aikatan suka yi, shi ya sa ta cika alkawarin da ta ɗaukar musu tun da farko. A watan Yulin shekarar 2024 ne shugaban Najeriya Bola Tinubu ya amince da ƙara albashi mafi ƙanƙanta ga ma'aikatan ƙasar daga Naira 30,000 zuwa 70,000. Mutane huɗu sun ƙone, wasu 10 kuma sun ji raunuka yayin da wata mota ƙirar bas ta kama da wuta a garin Gwaram da ke jihar Jigawa. Lamarin, wanda ya faru da misalin ƙarfe 4 na yamma a kusa da makarantar sakandare ta haɗaka ta gwamnati ta 'yan mata da ke garin na Gwaram. Wata sanarwa da kakakin 'yan sandan na jihar SP Lawan Adam ya fitar ta nuna cewa motar ta tashi ne daga ƙaramar hukumar Zaki ta jihar Bauchi zuwa ƙauyen Ribaɗi da ke ƙaramar hukumar Gwaram ta jihar Jigawa. Sanarwar ta ce motar na ɗauke ne da fasinja 44 da suka haɗa da manya 25 da yara 19. Kakakin 'yan sandan ya ce wutar ta kama ne sakamakon katifa da aka ɗaure a bayan motar da ke kusa da salansa. Sanarwar ta ƙara da cewa mutum 10 da suka ji rauni an kai su asibitin Gwaram, yayin da sauran aka yi nasarar tsirar da su daga motar ba tare da wani rauni ba. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta ce za ta gudanar da bincike kan wani malami a makarantar, Aliyu Mustapha da ke Jimeta, da ake zargi ya azabtar da wani ɗalibi mai suna Ja'afar Bashiru saboda kawai ya ci mangwaro a harabar makarantar. A cewar shaidun gani da ido, malamin ya farfasa tare da kumbura wa yaron jiki da duka. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne a lokacin da aka fito cin abinci a makarantar, lokacin da malamin ya kama Ja'afar yana cin mangwaro. Mahaifin Ja'afar, Bashiru Haman, wanda ya zo makarantar domin tabbatar da biyan kuɗin makarantar ɗansa, ya kaɗu matuƙa da ya ga an yi wa ɗan nasa dukan tsiya. Kwamishinan 'yan sanda Ɗankwambo Maurice ya umarci mataimakin kwamishinan 'yan sandan da ke kula da ɓangaren bincike da ya gudanar da bincike mai zurfi a kan lamarin. Kimanin ɗalibai 2,000 ne daga yankin Bauchi suka amfana da tallafin takardar ilimin share fagen shiga jami'a wato JAMB ta hannun sanatan yankin Bauchi ta Tsakiya, Sanata Abdul Ahmad Ningi. Wakilinmu Bello Ɗan Hajiya Misau na da ci gaban wannan rahoton.
Great of the greatest Nigerian student. Allow me to say, allow me to yarn.
Ɗalibai 'yan asalin masarautar Ningi kenan ke isar da godiyarsu cikin yarensu na Kwamarawa Zuwa ga sanatan yankin Bauchi ta Tsakiya, Sanata Abdul Ahmad Ningi, bisa samar da takardar jarabawar share fagen shiga jami'a da sauran makarantun gaba da sakandare, waton JAMB, har kimanin 2,000. Da take godiya, wata matashiya daga ƙaramar hukumar Ningi, Fatima Yahaya Abubakar, ta ce sanatan ya ce a gode masa kuma suna ci gaba da gudanar masa da addu'o'in alheri.
Muna godiya sosai sosai. Muna masa kuma fatan alkhairi.
Idris Abdullahi daga ƙaramar hukumar Darazo ya ce samar da wannan guraben karatu zai taimaka gaya wajen inganta ilimi a jihar Bauchi.
Sai dai godiya, saboda har ga Allah ya tallafa mana wurin biyan buƙatar mu da muka samu na yin JAMB da zami. In ba domin haka ba, wasu da yawa daga cikin mu ba lallai kowa ya samu damar yin wannan JAMB ɗin ba, sai dai kawai ji.
Rayyanatu Abdullahi ta ce samun wannan takarda ta JAMB ta zaburar da ita domin ta fara tunanin ta jingine gudanar da karatu a wannan shekarar sai baɗi, amma da ta samu JAMB ɗin ta samu azama.
Godiya saboda ya taimaka sosai, don ba don haka ba ma a wannan yanayin wani akan kuɗin JAMB ɗin ma sai kaga an fasa tafiya makaranta, maybe a zo ba ya shiri ba.
Ko yaya ake gudanar da wannan aiki da ya shafe tsawon kwanaki a yanzu? Malam Jamilu Josa na ɗaya daga cikin jami'ai da ke gudanar da wannan aikin.
Idan ka tsaya ka duba, za ga cewa abubuwa suna yana gudana da ya kamata, don mutane sun amsa kiran wannan abu da ya kamata. Bayan an yi screening, an tantance, an samu ɗaliban da suke buƙatar ci gaba da makaranta, kuma an ba su wannan gurabe da aka tanada, kuma sun zo yanzu haka suna yin abin da ake kira online registration. Yanzu ka duba haka za ga wannan mutane ne ɗan ƙaramar hukumar Darazo da suka zo. Jiya mun gama Misau Local Government, yanzu yau muna kan ƙaramar hukumar Darazo, kuma gobe insha Allah za mu shiga ƙaramar hukumar Dambo.
Ko yaya wakilan sanata suka ji da irin wannan aiki? Honorable Baidu A. Liman Kafin Sule shine coordinator sanatan na ƙaramar hukumar Misau, ya ce dama wannan ba sabon abu ba ne a gare su.
Duk da cewa mu ba sabon abu ba ne, bara mun yi, baran can ma mun yi, wancan tenure nasa ma mun yi, wanda yanzu haka akwai a dalilin wanda suka samu admission a jami'o'i, wasu likitoci ne, wasu injiniyoyi ne, duk a dalilin irin wannan JAMB ɗin. Saboda haka mu wannan ba wani sabon abu ba ne, kawai an gayyaci jamage ne gayyan lilo. Distinguished senator ya yi abin da ya saba. Ta in dai ka daɗe kana siyasa, harkar Abdul Ningi ba za ta taɓa baka tsoro ba, ba za ta taɓa baka wani abun mamaki ba, domin shi jajirtaccen ɗan siyasa ne, kuma ya san cewa ya yarda da Allah ne yake yi, Allah ne mai bada mulki, kuma Allah zai bashi.
Masu sharhi dai na ganin irin wannan huɓɓasan zai zaburar da iyayen yara da ɗalibai, musamman ma idan aka yi la'akari da cewar shirin ya zo a daidai lokacin da al'umma ke ƙishirwarsa, kuma jami'an sanatar sun tabbatar da cewar kowane lungu da saƙo na yankin Bauchi Tsakiya an amfana da tallafin. Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello ɗan Hajiya Misau, labaran al'umma.
Yanzu kuma sai labaranmu na ƙetare. Manyan shugabannin ƙungiyar RSF da ke yaƙi da sojojin Sudan sun ce sun ƙulla yarjejeniya da suka sanya wa hannu tare da ƙungiyoyin siyasa da masu gwagwarmaya da makamai da tasu ta zo ɗaya don kafa gwamnatin hamayya. Ƙungiyar ta RSF ta kai kusan shekaru 5 tana yaƙar rundunar sojin Sudan wadda a da tare suke. Yaƙin ya yi sanadiyyar mutuwar dubban jama'a da raba miliyoyi da muhallinsu. Waɗanda ke da hannu a yarjejeniyar sun shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa yarjejeniyar ta tanadi kafa gwamnatin zaman lafiya da haɗin kai a yankunan da ke hannun RSF da kewayenta. An soki shugaban Kenya sosai saboda bayar da damar zaman ƙulla yarjejeniya a babban birnin ƙasarsa, Nairobi. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin in sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Jam'iyyar PDP ta lashe gaba ɗaya kujerun ciyamomi da na kansiloli a zaɓen ƙananan hukumomi a Osun. Gwamnatin jihar Sokoto ta fara biyan malaman firamare mafi ƙanƙantar albashi. Mutane huɗu sun mutu, 10 sun ji rauni a wani haɗarin mota a jihar Jigawa. Rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa ta fara binciken yadda wani malami ya lakaɗa wa wani ɗalibi duka. Ƙungiyar RSF ta ƙulla yarjejeniyar kafa kishiyar gwamnati a Sudan. Ƙarshen labarin namu na yau kenan. A madadin abokanan aiki, sani da na karanta muku Rabi'atu Lawal Adam nake ce da ku ma'asalam.